قال تعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. صدق الله العظيم. وقال عليه الصلاة والسلام: التحدث بنعمة الله شكر وتركها كفر. رواه البيهقي. قال تعالى: وأما بنعمة ربك فحدث. صلوا وسلموا على حبيبكم رسول الله. الحمد لله المنان خالق العالم العلوي والسفلي الذي أرسل إليها رسولا ليكون رحمة لها وآسم من دائح الحس والمعنوي. قال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقد أحسن البوصيري رحمه الله بقوله: ما صامني الدهر بيما واستدرت به إلا ونلت جوارا منه لم يبل. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن حبيبنا محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أمة الإسلام، فيا أمة الإسلام، فيا أمة الإسلام، أمة أحبة في الله، فاعلموا، فاعلموا عباد الله، فاعلموا عباد الله أن الله أوجب عليكم تعظيم نبيكم وتوقيره ونصرته وتعزيزه واحترامه وحفظ مقامه. قال تعالى: لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه. قال تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. عباد الله، عباد الله، عباد الله، فاعلموا أن ما جاءت به المجموعة الاقتصادية لدول غرب إفريقيا التي تسمى إيكواس من تخفيف الحكم على من استهزأ برسول الله صلى الله عليه وسلم كفر محض، ومن وافقهم فقد كفر. قال تعالى: قل أبالله ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم. وقد تتابعت الآثار كثيرة على قتل من استهزأ بمقام سيد الأنام أو شتمه أو سبه، وقد أجمع الأمة على قتل من استهزأ به صلى الله عليه وسلم. لذلك لم نوافق ولم نرضى بهذا. ومن الجدير بالذكر والمدح والي كانو الذي قام متجرئا ضد هذه الثقافة ودفاع عن الإسلام والمسلمين، وجزاه الله خير الجزاء، لأننا قد فديناه بأرواحنا وآبائنا وأجدادنا وأبنائنا وإخواننا وأموالنا ما دمنا أحياء. قال تعالى: ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. صدق الله العظيم. الحمد لله. Da ta farko ta fara da godiya ga Allah maɗayaci mai rinjaye, wanda ya cika ni'imominsa a bisa bayinsa, waɗanda suke ni'imomin akwai na koye akwai na bayyane, don su gode wa Allah subhanahu wata'ala godiya ta harshe da kuma godiya ta gaɓoɓi masu hankali daga cikin mutane, don su gode masa godiya da harshe da kuma godiya ta sarrafa duk wata ni'ima da Allah ya musu wajen bin Allah subhanahu wata'ala. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa da za ku ƙididdige ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya muku ku lissafe su, ba za ku iya ƙididdige su ba. Saboda haka mutum ne mai yawan kafirci ne, mai yawan zaluntar kansa ne. Muna ƙara godewa Allah subhanahu wata'ala akan dukkanin waɗannan ni'imomi. Kamar yadda muke shaidawa, babu abota da gaskiya shi Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Kamar yadda muke shaidawa, lalle masoyinmu mai ceton mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawansa ne, manzansa ne, wanda yake mai tausayi ne, mai jin kai ga mu'minai. Ya Allah, kai salati, kai taslimi, kai albarka a gare shi. Salatin nan da taslimi su zama madawwama Wanda suke ba sa yanki ba masu yankewa ba har ya zuwa ranar sakamako. Wannan tsira da amincin su tabbata a bisa alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Bayan haka, ya al'ummar musulmi, wannan mun bari ne mana wasiya da tsoron Allah a zahiri da baɗini, wanda tsoron Allah shine ragama ta dukkanin al'amura. Idan aka ji tsoron Allah, komai zai tafi, komai zai tafi, zai zama wannan shine ragama, komai zai tafi daidai. Daga cikin alamar tsoron Allah shine godiya ta harshe da godiya ta dukkanin gaɓoɓi. A shukuru, duk wata ni'ima da Allah ya maka, sarrafa ta wajen bin Allah. Allah ya maka gani, ya yi wani makaho, to ka kalli abin da Allah ya yarda a kalla, kar ka hana kuma idan ka kallon abin da Allah ya haramta. To wannan kayi godiya da ka gode, kayi shukuru da wannan ni'ima ta gani. To kuma da harshe ka dinga bayyanar da godiyar da Allah subhanahu abubuwan da Allah ya ma na ni'ima, kana faɗa, kana gode wa Allah ga dukkanin ni'imomin da ya ma. Saboda ni'imomin Allah a gare mu suna da yawa da yawa. Akwai marasa lafiya ga suna, amma kai ga ka lafiyar ka kalau. Allah subhanahu wataala da ya baka lafiya, wasu ga can akan gadajen asibiti a kwance, ni'ima ya ma babba, amma baka ba za ka gane haka ba sai ranar da ka zama kai ne baka da lafiya. Da yawa ga mutane nan a kurkuku, ga su can a tsare, wani kaddararsa kurkuku, daga ya fito wani abu ya ƙara mai da shi kurkuku. Kai ga kanan wata ma baka taɓa shiga ba, amma baka gode wa Allah. Ga kanan ɗa, Allah ya yi ka ɗa, amma kuma ga wani can bawa bauta yake, kai ɗa ne, wannan ni'imar ka kasa ganin ta. Sau da yawa ga wani can jefaffe, an yi cikin shege an jefar da shi, kai kuma ga ka kana da dangi, wa anta laka usra, kana da dangi na uwa, kana da dangin uba, shi kuma an same shi ta hanyar da bata dace ba, sai kuma aka ƙara jefa shi a cikin bala'i da musiba, aka jefar da shi, ya zo ya rasa dangin uwa da na uba. Wanda kai kana da dangin uwa da na uba, har taron family kuke na uwa, kuna yin na uba, kana jin daɗi kaga yan uwanka. To ga wani can ba shi da dangin uwa, ba shi da na uba, an jefar da shi, ɗan tsintuwa ne, amma ka kasa gode wa Allah a wannan ni'imar da ya maka. Kana da dangi, ka san danginka na uwa, ka san na uba. Saboda haka wannan Allah ya nuna mana mu ji tsoron Allah. Da yawa da abin da Allah subhanahu wataala ya ce kar a yi ba ƙaramin sharri ba ne. Ta sanadiyar aikata wancan aiki na alfasha ya sa an jefar da mutum, mutum irin ka yadda kake haka yake, ya taso bai san danginsa na uwa da uba ba, an haramta masa jin daɗin rayuwa, ko a haramta mata jin daɗin rayuwa. Kaga mutum lafiyayye, kaga mace kyakkyawa, bata san uwarta da ubanta ba.